To, barkanmu dai masu kallona da sauraro na. Kamar yadda na faɗa, zan ci gaba da kawo sharhi da bayanai akan hanyoyin da ake bi domin samun scholarships a ƙasashen Turai da Amurka. To, na farko dai abin da zan faɗa, ko in ce zan ba da shawara akai na hanyoyin da matashi zai bi wajen ya gina kansa domin samun wannan scholarship shine ya tuna na farko da cewa scholarship batu ne na karatu, don haka karatu shi fi komai muhimmanci. Mayar da hankali akan karatun shine abin da ya fi komai muhimmanci wajen ɗaukan mataki na neman scholarship. Don haka a matsayinka na ɗalibi wanda yake karatun digiri na farko, wato undergraduate, lalle lalle ana buƙatan ka da ka sa hankalinka wajen karatun ta yadda za ka iya gamawa da darajar karatu ta 2-1, wanda shine ake cewa second class upper kenan. Mafi ƙarancin abin da ake so ka gama da shi a mafi yawancin lokuta shine ka gama da second class upper division ko kuma abin da ma ya sama da shi. Akan samu wani lokacin ka ga mutum ya samu scholarship da darajar karatu kamar na 2-2, amma yawanci yana yin wahala. Sannan kuma yanayin irin scholarship da mutum zai samu yana iya taimakawa wajen ka ga mutum wanda yake da ƙasa da 2-1 ya samu scholarship ko ya rasa shi. Zan ci gaba da kawo bayanan irin waɗannan scholarship da yadda suka bambanta da kuma abin da wasu daga cikinsu suka fi bawa fifiko in ka kwatanta su da wasu. Na gode. Na haɗu a bidiyo na gaba.